Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Boka. Babi na biyu. Ta yi murmushi. Ai ba komai, abokin zama daɗi ne da shi. Ta dafa kafaɗarta. Ƙanwata, nan ɗin ki ɗauka gida ne, komai ya shige miki duhu kar ki ji shakkar komai, ki sanar da ni. Ni kuma zan wayar maki da kai. Allah ya sa nan ɗin gidan zaman ki ne, Allah kuma ya sa a ce kare da aka yi. Allah ya ba mu zaman lafiya, gaba ɗaya aka amsa da amin. Miƙewa suka yi, ta ce, ya ba za ku taɓa ko da ruwa ba ne, ai an zama ɗaya. Ni ba zan ji daɗi ba idan kuka ƙi cin komai. Ni ma idan na zo wajen ku tare da ƙanwata, ai ba za ku ji daɗi ba idan na ƙi shan ko da ruwa ne. Suka ce ta yi haƙuri, a ƙoshe suke. Ganin ta matsa ya saka suka ɗan kurɓa lemon. Tare da ita aka fita zuwa ɓangaren amarya. Har ƙuryar ɗakin ta zaunar da ita, yan ganin ɗakin duk sun cika ɗakin. Sun fara taɓe-taɓe. Hajiya Luba ta soma miyar mata da kayan da aka soma turewa. Ta daɗe tare da su sannan ta yi masa sallama ta koma wajen ƙawayenta, inda su ma sun soma haramar komawa gidan mazajensu. Ta haɗa musu 19 na arziki ta raka su. Kowacce ta kama hanyar gidanta. Ɓangaren ta ta koma, hawa na uku shine nata, na biyu na amarya, mai gidan shine hawa na ƙarshe. Idan za ki je ɓangaren sa, mahayar na'ura za ki shiga, ki danna zuwa sama. Ba sai kin wahal da kanki wajen taka matakala ba. Tana shiga ɓangaren ta, ta rage kayan jikinta, ta haye saman makeken gadonta. Ta soma sharar barci har da munshari, hankalinta kwance sai juyi take yi, sanyin AC yana shigar ta ta ko'ina. Gaba ɗaya gidan an watse, kowa ya tafi yana yabon Lubabatu da kyawawan halayenta. Ƙarfe 11 motarsa ta shigo gidan, bayan direba ya yi fakin ya yi saurin fitowa ya buɗe masa ƙofa. Ya fito ya ce wa direban, "Ina Habu direba, duba man ka gani, na yi ta kiran wayarsa ba ta shiga. Labila kuma ba ta ɗauki wayar ba." Ya ɗan gurfana da sauri ya hanyar ɗakinsu yana ƙwala masa kira. Har ya soma barci ya ji ana kiransa, firgigit ya miƙe ya fito. Da sauri tare suka koma wajen Alhajin. Dukawa ya ce, "Yallaɓai, an dawo lafiya?" "Ƙalau Habu, tun ɗazu nake neman layinka amma ina jin sa a kashe." "A yallaɓai, wayar ne ba ta da caji wallahi." "Haba Habu, yanzu duk wadatacciyar wutar nan da ake sakowa kuma ga gen, amma a samu wayarka babu caji. Duk ka cinye cajin wajen shiriritaccen chatin da kuke yi, kai dai koyaushe magana ta da kai akan rashin waya ne." Ya sosa kansa, "Yallaɓai, a yi haƙuri, kuskure ne, ba za a sake ba." Murmushi yayi ya ce, "Hakan kake faɗa dai kullum. Ya Labirar, kun isa gidan lafiya ko?" Kai ya gyaɗa, "A yallaɓai, kafin magariba ni har na jiyo, ta ba da saƙo ma a kawo maka." Yana murmushi ya ce, "To ɗauko mani." Da sauri ya koma cikin ɗakin ya ɗauko key ya buɗe motar da ya je da ita, wata ƙatuwar kula ce da kuma leda ya karɓa. Suka yi masa sai da safe, ya wuce cikin gidan. Kai tsaye hawa na huɗu ya dosa, ni kuwa ina biye da shi. Ashe ban ga komai ba, saboda wannan ya fi sauran kyau nesa ba kusa ba. Komai gashi nan gwanin sha'awa, tun daga flowers da kujerun ɗakin da center carpet. Green colour ne mai haske, sai ma keken tibin bango, sai kuma babban agogon bango, sai frame da ke ɗauke da Ayatul Kursiyu, ɗayan Amanar Rasulu, gudan Laƙad Ja'akum, sai wasu masu addu'o'i. Sosai tsarin ya burge ni. Kular da take hannunsa ya ajiye ya ƙarasa ƙuryar ɗakin. Kayan jikinsa ya rage ya shiga ya watsa ruwa ya fito, jallabiya ya zura ya feshe jikinsa da turare. Ya fito. Kular ya buɗe, dambun kaza ne sai babbar ledar gasassun kaji ne gashin gida har da ɗuminsu. Kansa ya dafe, shi sam ya ma manta bai riƙo wa amaryar kaza ba, shi kullum cikin mantawa yake. Ya yi murmushi, Labila kenan. Miƙewa ya buɗe firij ya ɗauko madarar yogurt ya sauko zuwa ɓangaren Hajiya Lubabatu. Da sallama ya shiga, ta yi ɗaiɗai sai kwasar barcinta take yi. Ledar hannunsa ya ajiye ya ƙarasa saman gadon ya ƙura mata ido. Murmushi ya shafo fuskarta, shi kawai ya san abin da yake a zuciyarsa. A hankali ya soma tashinta, ta tura hannunsa cikin alamun mai barci kuma yana mata daɗi ya ce, "Naman ki tashi, ko kin yi sallah?" Cikin barci ta ce, "A na yi fa Alhaji, har ka dawo?" Ya ce, "Gashi kin yi barci, ba za ki raka ni gun ƙanwar taki ba?" Murmushi ta yi, "Wallahi na gaji Alhaji, ba zan iya zuwa ko ina ba sai da safe." Ta sake juya kwanciya. Murmushi ya sake yi. Ya ja bargo ya rufe mata jikinta ya fito zuwa ɓangaren amarya. Yana shiga daddaɗan ƙamshi ya daki hancinsa. Ya lumshe ido sannan ya buɗe a hankali ya furta, "Alhamdulillahi ala ni'imati." Ya taka har cikin ɗakin ta, tana zaune tsakiyar gado.
Yadi ne sanye a jikinta, da shi kuma aka rufe mata kanta da shi. A hankali ya taka ya zauna saman gadon, ya yi mata sallama, ta amsa a hankali. Hannunsa ya saka ya ɗage mayafin da aka yi mata rufa da shi. Murmushi ta sakar masa ta kanna ido ɗaya. Wani daɗi ya ji ya mamaye shi, yana tunanin zai huta sosai a jikin Habiba. Don tun kafin ya aure ta ya gano mace ce mai yawan sha'awa, shine dalilin da ya saka har ta rabu da mijinta wanda ta fara aura. Mayafin ya saukar ya ce, "Amarya, ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida." Ta yi masa fari da ido, ya saki fara'a. "Tashi mu yi sallah mu gode wa Allah." Miƙewa ta yi daga kan gadon ta shiga ta yi alwala ta fito ta samu ya shimfiɗa abar sallah. Yana gaba ya ja su sallah, bayan sun idar ya gabatar masa da kajin da Labiba ta aiko musu. Kicin ɗinta ya je ya ɗauko plate ya juye musu naman, ya kalle ta ya ce, "Bismillah." Cikin jin kunya ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "Wasa kike yi, na san baki ci komai ba. Hidimar biki, ni ma kaina yunwa nake ji. Ko dai na baki a baki ne?" Ya maganar yana jawo ta. Ta narke a jikinsa ta shagwaɓa murya, "Na ƙoshi, my love." Ya ce, "Ni fa ban yarda ba, ko kaɗan ne sai kin ci." A hakan ya ɗebo ya nufo bakinta, cikin kissa take karɓa har sai da ya tabbatar ta ƙoshi shi ma ya ci ya sha madarar. Sannan suka fara wasanni. Ganin ƙasan ba zai musu ba suka koma saman gado. Ya tashi zai kashe musu wutar ɗakin, ko da ya dawo ya same ta sai munshari take yi. Abin ya ba shi mamaki matuƙa. Daga zuwa kashe wuta wani irin barci ne zai ɗauke ta? Kuma a yanda take yin barcin kamar ta daɗe da fara shi. Bai kawo komai a ransa ba, duk da a matse yake ya so ya more daren amarcinsa da Habiba. Jiki a sanyaye ya ja bargo ya rufe mata jikinta ya mayar da kayansa. Ya kwanta gefenta, ido ya ƙura mata. Kamar mai son tuna wani abu, munshari take yi tamkar gurnanin zaki. Ya yi ta juyi, sam barci ya ƙi ɗaukarsa. Har ya soma jan tsaki, ƙarshe dai miƙewa ya kulle mata ƙofar ɗakin ya koma ɓangarensa. Da shigarsa ɗakinsa bai tsaya ko ina ba sai akan makeken gadonsa. Ya zube tamkar gajiyayyen mutum wanda ya tafiyar yini guda cir ba tare da ya haɗiye ƙwayar hatsi a cikinsa ba. Gaba ɗaya damuwa ta mamaye zuciyarsa. Take ya fara saƙe-saƙe a cikin ransa. Wai me wannan take nufi ne? Kowacce matar da zan aura salonta daban yake. Ita kuma wannan nata salon yaudarar a barci za ta fake? Ya yi kwafa, ba komai. Komai daren daɗewa ai zan kai ga gaci. In har ta san wata ai bata san wata ba. Lalle in kere na yawo zabo na yawo, babu shakka sai sun haɗe. In ma makirci ne irin nasu na mata zan gano ta. Idan yanzu ta yi makirci barci sai na gani idan da rana za ta yi hakan. Ya yi tsaki, maganar banza ma. Yau Allah kaɗai ya san bururrukan da suke cikin raina a wannan daren. Amma komai ya rushe, na koma tamkar wanda ma bai taɓa aure ba. Ina amfanin dukiyata? Kansa ya dafe wanda ya ji yana yi masa barazana tamkar zai rabe biyu. Sai gashi yana kuka da idanuwansa hawaye waɗansu suna bin waɗansu. Wai ni sai yaushe zan samu kwanciyar hankali? Wacce irin rayuwa ce nake yi? Duk irin tarin dukiyar da nake da ita, na kasa samun abin da nake so, saboda duka matan baƙin halinsu ɗaya ne. Kowacce zan aura sai na ga salon cin amanarta ya fi gaban kwatance. Ya shafe daƙiƙu 40 yana ta kuka shi kaɗai ba tare da mai rarrashin shi ba. Daga bisani mararsa ta soma ciwo, wanda wannan ciwon kusan ya zame masa tamkar ibada. Ya daɗe a gun yana murgina tare da addu'a, sannu a hankali ciwon ya soma sauka, tamkar yadda ruwa suke saukowa daga sararin samaniya. Yana nan a gun bai motsa ba sai da sanyin alfijir ya soma bugo masa. Ya tashi, a lokacin ya ji jikinsa ya koma daidai tamkar wani abu bai same shi ba. Kai tsaye ban ɗakinsa ya shiga ya watsa ruwa, sannan ya ɗauro alwala ya shimfiɗa abar sallah ya fara sallah. Sai da aka yi kiran assalatu sannan ya sauko da carbinsa a hannu ya nufi ɓangaren Lubabatu. Hawa na uku, kamar yadda ya bar ta da daren nan hakan ya same ta. Sai dai wannan karan zanin da yake jikinta tuni ya koma gefe. Tamkar tun farko ba tare da shi ɗin ta kwanta ba. Bayan onda da yake sanye a jikinta da tumbur za ta kasance. Gashi ta tara taiba sai ƙirjinta da suke manya-manya. Kowanne ɗaya ya yi girman kofin roba. Gefe da gefe na cikinta a murɗe yake, alamar jin daɗi da kuma hutu sun kwanta a kan lafiyayyiyar fatar jikinta. Tamkar irin ɗika-ɗikan matan Yarbawa hakan take. Ya duka a hankali ya ɗauki zanin ya rufa mata a jikinta. Daga bisani ya soma tashinta a hankali. Ya daɗe yana tashinta sannan ta buɗe idonta ya ce, "Tashi ki yi sallah."
Murmushi ta yi ta sake juya kwanciya ta ce, "Hutu nake." Ba tare da ya ce komai ba ya wuce zuwa ɓangaren Habiba. Cikin 'yan mintuna ƙalilan na'urar ta sada shi da ɓangarenta. Ɗakin ya shiga, tana kwance ta kama filo ta rungume kamar wacce ta samu jariri. Har yanzu lallaɓe take cikin zanin gadon, ya taka kusa da ita ya soma bubbugar ta a hankali yana kiran sunanta. Ta soma juyi cikin barcinta mai daɗi, ta soma buɗe idonta a hankali ta ɗora su akan mijinta. Ta sakar masa murmushi mai kama da tusar jaki. Ta buɗe bakinta da niyyar magana, tuni ya kawar da fuskarsa sakamakon wani mugun ɗoyi da ya fito a cikin bakinta tamkar gawar mushe. Ya tunkari ƙofofin hancinsa. Cikin sauri ya juya ya yi taku biyu tare da toshe hancin nasa, sakamakon 'yan kayan cikinsa da ya ji suna hautsinawa. Cikin sauri sauri ya ce, "Ki tashi ki yi sallah." Bai jira jin amsar da za ta ba shi ba ya waje har yana cin tuntuɓe. Sam Habiba bata kawo komai a ranta ba, sai ta ɗauki hakan a matsayin yana sauri ne kar ya rasa jam'i, saboda falalar da ke cikin sallar asubahi a cikin jam'i. Shiru ta yi na wani lokacin tana tunanin daren jiya. Sam ta manta abin da ya faru, ta yi iya ƙoƙarinta ko za ta iya tuna abin da ya faru bayan hawansa kan gado da mijinta, amma ta kasa tunawa. Da ta matsa da tunani sai ta ji kanta ya soma ciwo. Take ta yi saurin fatattakar tunanin daga zuciyarta, ta miƙe ta ɗaura zani ta ƙarasa bayin domin ta yi wanka. Shi kuwa da fitarsa ya soma sauri har yana waigen ɗakinta. Har yanzu ɗayan hannunsa yana kan hancinsa. Ya ɗaɗe shi ƙyam. Ya ce a ransa, "Yau wannan wani irin wari ne na ji tamkar ruɓaɓɓen mushe? Wannan warin daidai yake da a turmiye kanka a cikin shadda wacce ta yi kwana 6 a rufe. Ita kuwa wannan da wanne kalar man goge haƙora take amfani da shi? Ko dai rashin wanke baki ne? Idan kuwa haka ne akwai matsala, don kuwa ba zan iya kusantar ta ba muddin ina jin wannan ɗoyin." Da wannan tunanin ya sauka ƙasa ya soma tashin ma'aikatan gidan domin wucewa masallaci. Dama al'adarsa kenan, baya zuwa masallaci sallar asuba ba tare da ya tada dukkan ma'aikatan gidan ba. Wannan ɗabi'ar tashi tana matuƙar burge yaran gidan. A sanadin hakan direbansa Sanda ya karɓi addinin Musulunci, wanda yanzu ake kiransa da Abdullahi. Sosai halin mai gidan nasu yana burge su, ba su kaɗai ba hatta maƙotansa, don mutum ne wanda ya san haƙƙin maƙotaka. Sau tari idan suka je masallaci, in ya ga an kusa tada sallah wani maƙocinsa bai shigo ba, da kansa yake zuwa ya buga masa, duk da shi ɗin fa mai kuɗi ne. Amma sam dukiyarsa ba ta saka shi ya zama mai girman kai ba. Sau tari talakawar anguwar suna matuƙar mamakinsa, sai dai shi sam bai ɗauki wai girman kai ya ɗora wa kansa ba. Girman kai wanda mafi yawan masu kuɗi suka saka wa ransu, da zarar sun yi kuɗi za su fara ɗaukar kai. Sam sun manta da lokacin da suke faƙiransu gaba ɗaya, abokansu na baya, sai dai idan suka wulgo cikin mota su ɗaga masa hannu.